أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Laraba, 14 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 a shekara ta 2023 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambaya kamar haka. Mai tambaya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ta ce fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ta ce tabbas muna ilmantuwa daga ɗakunanmu, ma'ana mata aure ce kuma makociya daga makotan masallaci inda ake gabatar da karatu. Ta ce albarkacin wannan tafsiri da ake yi mana. Ta ce malam, shekaran jiya na ji wani mutum, sai ta faɗi sunansa ba sai na faɗa ba. Ta ce a Inda Ranka, ma'ana a wani shiri daga cikin shirye-shirye na ɗaya daga cikin gidajen rediyo na wannan gari, yana cewa wai ya kama aljanu waɗanda wai ba sa azumi. To malam, dan Allah wannan ba ƙoƙarin ƙaryata nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne kuwa? Ka huta lafiya, daga ɗalibarka ko ɗalibanka masu sauraronka a gida. Ko shakka babu wannan magana da wannan baiwa Allah ta faɗa haka ne, kuma ya nuna da gaske ɗalibar ilimi ce, kuma haka ake so. Domin idan mutane suka waye to za a zo lokacin da ƙarya ma ba za ta yiwu ba. Bahaushe ya ce ba a ƙarya kusa da gida, kuma inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Idan aka san mutane kansu ya waye, suna da alaƙa da ilimi, akwai dole wasu za su ja bakinsu su shiru, saboda ba su da abin da za su faɗa sai ƙarya. To kuma kasuwar ƙaryar ta daina ci. Yanzu kaga idan kai hasashe shekara 30 baya a ƙasar Hausa, irin tatsuniyoyin da ake ɗora mutane a kai yanzu ba za su faɗi ba. Ana ji ana gani yanzu ba za a iya wannan tatsuniyar ba. A zo a ce maka wani ya tashi babu fuka-fuki, ko a ce maka wani shehi duk sallar azahar, la'asar, magriba, isha wai shi a harami yake yi, kuma gashi fa ga gidanka ga gidansa, kuma ba wani tikitin jirgi da yake yanka, bai je iya ba, bai yi komai ba, saboda kawai rainin hankalin mutane. Mutane suna son su ki sallah amma sai su yi wa mutane wayo. Kuma a lokacin duk mutane suna karɓar wannan saboda mai ƙarancin karantarwa da ƙarancin wayar da kai. To daman yana daga cikin albarkar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wayarwa da mutane kai. Akwai abin da kai da kaji shi ma ka san ƙarya ne, babu buƙatar sai an ƙaryata maka shi. To cewar wai ga wani mutum daga cikin mutane shi ba annabi ba, kuma ya kama aljani har ya ɗaure shi, ko ya kama aljani har ya san aljanin yana laifi kaza, duk da dai kalmar da ta yi amfani da ita kalma ce mai harshen damo, cewa na kama ka tana ɗaukan ɗayan ma'anoni guda biyu, ko dai kamawar irin wadda ake wa mai laifi, ko kuma kamawa irin ta yaro da yaro. Yaro ne zai ga ɗan uwansa sai ce na kama ka, kuma bai taɓa jikinsa ba. To wace iriyar kamawa daga ciki yake nufi? In waccan ce ta farkon, wacce ita tafi zuwa a hankali in an faɗa, ka kama mutum ko ka kama abu hannu da hannu, to wannan ƙarya ne, baya yiwa. An gane ko? Saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, nassi a cikin Ƙur'ani. Dalili na biyu kuma nassi a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce. Annabi Sulaiman, kamar yadda ya zo a cikin suratu Sad, ya yi addu'a, ya ce rabbi gifilli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sai Allah ya ce fasakkarna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad. Sai ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab.
Annabi Sulaiman ya addu'a ya ce, ya Allah ka gafarta min, ka bani mulkin da ba wanda zai sake irinsa a duniya, lallai kai ne mai baiwa. To sai Allah ya karɓa masa wannan addu'ar. Sai Allah ya ce fasakharna lahu riha, cikin abin da muka bashin sai muka hore masa iska, tajri bi amrihi, tana kai kawo da umarninsa, rukha'an, cikin sauƙi, haifu asaba, duk inda ya nufa. Ma'ana Annabi Sulaiman shine mai mulkin da iska take ɗaukarsa ta kai shi duk inda yake so saboda gaggawa kuma saboda faɗin masarautarsa. Kasan shi duniya ya mulka duka. To lokacin da kake mulkin duniya zaka so ka je gabas, ka je yamma, ka je kudu, ka je arewa don ka gano talakawanka. To in baka da kayan sufuri mai sauƙi, wannan tafiyar za ta yi maka wahala. Wani lokacin sai a yi a gama a wani wajen ma baka je ba. To sai Allah ya hore masa iska. Yanzu idan Suleiman yana so ya je bangon duniya na yamma, kawai ca zai da iska, ɗaukanni ki kai ni waje kaza, fiw sai ta ɗauke shi ta kai shi, fiw sai ta ɗauko shi ta dawo da shi. Kuma ba irin ɗaukar da take wa karmami ba, ba irin ɗaukar da take wa tarkace ba, ɗauka a natse cikin ladabi, shine ruha'an haifu asab. To cikin abin da Allah ya sake bashi ɗin dai bayan addu'ar da yayi, sai Allah ya ce washayatina, mun hore masa sarrafa shedanu, kulla banna'in wa ghawwas, duk wani gwanin iya nutso a cikin ruwa na iblisai wanda yake haƙo abu a cikin ƙasa ko ya ɗauko. Kaga yanzu masu mulki idan aka yi bincike aka gano cikin ruwa ko cikin ƙasa akwai diamond ko fetur ko wani abu, sai dai a kawo injina da na'urori a yi ta gwaje-gwaje kafin a haƙo. To shi Annabi Suleiman da zarar aljani ya gaya masa nan wajen akwai diamond, sai ya ce ciro min shi. Kafin kiftawar ido aljanin ya yi nutso cikin ƙasa ya ɗauko mai diamond ɗin. To Allah ya hore masa wannan. To sannan akwai gwanayen iya gini cikin aljanu masu saurin aiki. Yanzu garin Kano nan in aka ce aljanu su sake gina shi, za su iya gina maka shi kila a wata ɗaya ko ƙasa da haka, duk abin da ke Kano su dawo da shi. To Sulaimanu saboda gine-gine da faɗaɗa masarauta sai Allah ya bashi gwanayen gini, engineers, amma na aljanu masu saurin aiki, wanda irin haka ne ma ya kasance ya sa su aikin suna aikin, Allah ya karɓi rayuwarsa ba su sani ba. To sannan sai Allah ya ce wa akharina, da waɗansu aljanun banda wa'yancan masu nutso su fito da gwal ko su fito da diamond ko su gine-gine, su kuma kangararru ne, ‘yan iskan aljanu ne, ‘yan jagaliyan aljanu ne, ‘yan kidnappers ɗin aljanu ne, ‘yan sara sukan aljanu ne. To su waɗannan kaga dole a yi kurkukun me ɗaure su. Shine Allah ya ce wa akharina, waɗansu kuma wanda ba waɗannan ba, bakin tsatsun ba, mukarranina fil asfad, Suleiman yana ɗaure su a cikin sarƙoƙi. Sai Allah ya ce haza ata'una, wannan duk abin da ka ji mun maka kyautar mu ce. Famnun, in ka ga dama aljani ya maka laifi saka shi ba sai ka ɗaure shi ba, au amsik, ko kuma in ka ga dama ka kama shi bi ghairi hisabin, ba tare da kayi masa wani hisabi ba. A ɗaya daga cikin tafsiran malamai, a wani ƙaunin aka ce famnun, ka iya arawa wani wannan damar, au amsik, ko ka riƙe ta ka ƙi bawa kowa, bi gairi hisabin, kuma baka yi laifi ba. Mana yanzu kai ma da Annabi Sulaiman zai ce kamo aljani zaka iya kamowa, amma in ba shi ya ara maka dama ba, ba za ka iya ba. Da shi zai ce iska ta ɗauke ka kai ma ta kai ka waje kaza, za ta iya, amma in ba haka ba kai ɗin baka isa iskar ta ɗauke ka ba, saboda shi Allah ya ara masa damar ya mallaka masa. To Annabi Sulaiman da Allah ya ara masa ya mallaka mar kuma ya ce zai iya arawa, shi kuma sai ya ƙi arawa kowa. Daman shi baya so kowa ya tare da shi a wannan damar. Wannan nassin Qur'ani kenan cikin suratu Sad. Nassin hadisi cikin Sahih al-Bukhari da wannan sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah, sai aljani ko shedan ya rikida a sifar mage ya zo zai wuce ta gaban sa. Sai annabi ya ya kama shi, da ya kama shi sai ya shaƙe shi, da ya shaƙe shi sai da harshen sa ya rinka fitowa yana taba hannun annabi, annabi yana jin sanyin harshen shedan. Sai ya nuna wa sahabbai ya ce kun san wannan wane ne? Suka ce a'a. Ya ce to shedan ne, zuwa yayi a sifar kyanwa zai wuce ta gabana ya lalata min sallah, gashi Allah ya bani iko na kama shi. Sai ce ba dan addu'ar ɗan uwana Sulaimanu ba ta cewa kada Allah ya bawa wani damar ɗaura shedanu sai shi, to da na ɗaure shi na bawa yara sun yi wasa da shi. Sai annabi ya sake shi ya tafi. To wannan me yake nuna mana? Damar tana samuwa ga wani? Ba ta samuwa, ba ta samuwa.
Domin idan mun ɗauki doron nassin Qur'ani da ya ce famnun aw amsik bi ghairi hisab, ko ka ara wani ko ka riƙe, to yanzu akwai wanda Annabi Sulaiman zai ara mai? Babu, saboda Sulaimanin baya nan yanzu. Yanzu ya riga ya bar duniya, ya ara maka damar babu, wannan lokacin ya wuce. An gane ko? To sannan kuma Allah ya amsa masa addu'ar, wani ba zai sake yi bayan shi. To amma ba ma musun cewa ana iya magana da aljanu ta hanyar bakin mara lafiya, amma ka ce ka kama aljani ka ɗaure, to wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin Annabi Sulaiman, kuma mu'jiza ce wacce ba a sake yin ta, ta wuce. To da haka dai wannan magana da wanda kika faɗa ya faɗa kuskure ce gaskiya, bisa ga dogaro da waɗannan abubuwa da na faɗa. Sai dai kuma idan yana da wani dalili, to sai ya kawo mana mu ji kuma ta ina aka samu haka, a ina aka haihu a ragaya. Allah ya sa mu dace.
Ba da lada.
In ba manta ba, darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 45 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Fadin Allah wasta'inu bis sabri was sala. To da haka za mu sake maimaita daga kan ita dai ayar ta 45, wasta'inu bis sabri was sala, sai mu dora. Kuma in ba manta ba, wannan shine darasinmu na 12 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wasta'inu, kuma ku nemi taimako, bis sabari, ta hanyar haƙuri, wassala, da kuma tsai da sallah. Duk bayanai sun riga sun gabata dangane da neman taimako da sallah. Abin nufi, in dai za ka sa sallah a gaba, to duk wata wahalar rayuwa za ta yi maka sauƙi. Kamar yadda muka faɗa, hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya haɗa wa mutum wahala biyu a rayuwa, shine wahalar addini da kuma wahalar rayuwa. In ka damu da addini, sai Allah ya sauƙaƙa maka wahalar rayuwa, amma in kai buris da addini, to sai ya haɗa ka da wahalar rayuwa. Amma ka zauna lafiya, to wannan Allah bai yi alƙawarin zai bawa a haka a duniya ba. Kamar yadda ya gaya mana, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma wa man ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. An gane ko? To amma man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Ubangiji ya ce duk wanda ya yi imani, ya yi aiki nagari nagari, na mace ko namiji, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi, za mu ɗauke masa wahalhalun rayuwa sakamakon imaninsa. Wala najziyannahum ajrahum, kuma za mu sakanka musu da ladaddakin su, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Sallah, kamar yadda muka faɗa, sallah irin wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar cikin hadisin sa, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kada wani ya ce mana, to ai malam, mu gashi kullun sallan nan muke yi, amma kuma wahala kullun sai karuwa take. To matsalar shine ba irin yadda shari'a ta ce kai sallah kake yi ba. Amma matuƙar Allah ya ce ayi abu, Annabi ya ce ayi abu, to ba ta yiwa sai da haƙuri. Kuma Allah ya yi kira, ya ja hankali, ya nuna falala mai tarin yawa game da haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki a nan yana faɗa ne, amiran abidahu, yana umartar bayinsa, fima yu'ammiluna min khairid dunya, min khairai dunya wal akhirah, cikin duk abin da suka sa gaba suke nema na alherin duniya da na lahira, bil isti'anati bis sabri, su nemi taimako ta hanyar haƙuri, dagewa da jajircewa, was salati, da kuma kula da sallah. Kama kala Muqatil ibn Hayyan fi tafsiri hadhihi al-aya, kamar yadda Imamu Muqatil dan Hayyan ya faɗa wajen fassara wannan aya, ya ce ista'inu ala talabil akhirati bis sabri ala al fara'id was salati, ku nemi taimako wajen ku samu dace a lahira ta hanyar yin haƙuri Akan ayyuka na farilla, wassalati, da kuma sallah. Yace fa amma sabru, shi ku haƙuri, faqila, wasu malamai sun ce innahu siyamu, azumi ake nufi. Wasta'inu bis sabri was sala, suka ce as-sabru din ai as-siyamu ake nufi, ma'ana ka nemi taimakon Allah akan duk abin da ka sa gaba kake so yayi maka ta hanyar dagewa da yin ibadar azumi da kuma kula da sallah. Suka ce domin azumi shine mafi girman haƙuri, haƙuri gaburan ci, haƙuri gaburan sha, haƙuri gaburan zantuttukan da ba su dace ba, kai har ma wasu lokacin haƙuri gaburan abubuwan da sun ma halatta gare ka, amma ka haƙura ka ba su domin ka samu ladan azuminka. Shi yasa magabata sun kasance suna kiran azumi da as-sabru, ay habsun nafsi alama takrahu, tsare rai da kulle ta akan abin da bata so. Domin wannan shine asalin ma'anar kalmar haƙuri a yaren Larabci, habsun nafsi alama takrahu, tirsasa zuciya akan abin da bata so. Shi yasa Bahaushe ce duk wanda aka ce masa ya haƙuri, to an ɓata mai, an masa abin da bai mai daɗi ba. Kuma asalin kalmar asabar a Larabci daga asibru ne, sibru mai kasarar sad, sabru mai fatahar sad. Idan aka ce sibru shine alhanzala, guna, wani abu ne mai ɗacin gaske, ya fi maɗaci ɗaci. To daga nan ne aka samo sabaru. An bambanta wasalin ne kawai don ka gane wancan guna, wannan kuma abin da yake da ɗabi'a irin ta guna, shine ɗaci, abin da yake bai da daɗi, sai an daure, sai an cije. To da haka shi haƙuri dagewa ce da cijewa da daurewa akan abin da rai ba ta so. Shi yasa mai hikimar zance ce as-sabru kas-sibri murrun fi mazaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. As-sabru, kaga shi haƙuri, kas-sibri, kamar maɗaci yake, murrun fi mazaqatihi, ɗanɗanansa ɗaci ke gare shi, bai da daɗin ɗanɗano, lakin awaqibuhu, sai dai fa ƙarshensa, ahala min al-asali, ya fi zuma daɗi. Duk mutumin da ya haƙuri ya haƙuri, to abin da zai biyo masa baya kuma sai ya yi mamaki, sai ya yi murna, kuma sai wani ma ya taya shi murna. Da haka mu daure da yin haƙuri. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce, wa ghayruhu, da waninsa, wali hadha, saboda wannan ne, yusamma Ramadanu shahru sabri, magabata suke kiran azumin watan Ramadan da watan haƙuri, kama na taqabihil hadithu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wa qila, Ibn Kasir ya ce an ce al muradu bis sabri, abin da ake nufi da haƙuri a nan, al kaffu anil ma'asi, riƙe zuciya da kame ta gaburan aikata laifuffuka na sako, domin shi laifi daɗi ke gare shi. In ka ce za ka biye wa zuciya, to ɗanɗanon da ke cikin zunubi sai ya kai ka ya baro ka. An gane ko? To amma idan ka daure, ka dage, ka ƙi biye wa zuciyarka, ka guje wa zaƙin da ake ji na saɓo, to a ƙarshe sai ka zauna lafiya. Amma zaƙi ne na ɗan wani lokaci, zaƙi ne irin na alawar ɗinya, ƙarshen ta ƙasa ce za ta biyo baya. Da haka dai wasu malamai suka ce wannan shine abin da ake kira da haƙuri. Wali hadha qarranahu bi ada'il ibadat, saboda haka ne Allah ya haɗa magana haƙuri da kuma ayyuka na ibada. Wa alaha fi'lu salati, mafi girma shine yin sallah. Rawa Ibnu Abi Hatim an Umar Ibn al-Khattab, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin littafinsa na tafsiri daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce as-sabru sabrani, haƙuri iri biyu ne. Sabrun inda al-musiba, haƙuri a yayin da wata musiba ta same ka, hasanun, wannan abu ne mai kyau. Wa ahsanu minhu, amma wanda ya fi shi kyau, as-sabru an maharimillahi, haƙuri gaburan aikata abin da Allah ya haramta, wannan ya fi kowane haƙuri girma. Wasu malamai sukan ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, haƙuri akan mummunar ƙaddara da Allah yake iya jarrabar bawa da shi, dole ne sai bawa yayi haƙuri akan wannan. In kai haƙuri zaka samu lada, in ba kai haƙuri ba kuma ba za ka canja ƙaddara Allah ba. To da haka haƙurin shi yafi maka alkhairi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khairun, ma kulluhu khairun. Mamakin al'amarin mumini shine komai ta faɗi a wajensa sha ne ba, mumini baya asara. In ka ji an cewa ne yayi asara a rayuwa, to imani ne bai kankama a zuciyarsa ba. Domin shi mumini in abun da zai sa shi kuka ne ya same shi, alheri yake zame ba. In wanda zai sa shi dariya ne ma ya same shi, alheri yake zame masa. Mumini kaɗai yake samun wannan a rayuwa. Manzo Allah ce in asabathu sarra'u, idan abun farin ciki ya samu mai imani, shakara, sai ya gode wa Allah, baya tunƙaho da alfahari da cewa aini na isa. Da zarar Allah ya maka wata ni'ima, Ya faranta maka rai, ya biya maka wata buƙata, sai ka ji cewa ai isarka ce, to kayi asara, kayi asara. In ba kai wasa ba, kuka ne zai biyo baya. Sai Allah ya sa ka kuka dan ya nuna wa bayi kuma baka isan ba. In ka isa, lokacin da ya sa ka dariya, kai dariya ka ce isa ce, to in ya sa ka kuka, kar kai kuka, to baka isa ba. To amma shi muminin ƙwarai, idan Allah ya biya masa buƙata, ya bashi abin da yake so, ya bashi wata ɗaukaka, to sai ya tawaru'u ga Allah, sai ya rusuna ga Allah, ya yadda ba iyawarsa bace, ba isarsa bace, hadha min fadli rabbi, falalar Allah ce. To shi kuma Allah yana son wannan, yayi ma abin isa kamar yadda isar gare shi, kuma daman shine isashe. To sai ya riƙe maka wannan, kuma sai ya tsare ka daga dukkan wani abu da zai zo ya saka kuka a gaba a rayuwa. Wa in asabathu darra'u, mumini in abin bakin ciki ya same shi wanda zai sa shi kuka, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, haƙurin sai ya jawo masa alkhairi, domin take sai Allah ya maye masa gurbin da alkhairi, sannan kuma sai Allah madaukakin sarki ya masa, ya bashi lada. An gane ko? To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk lokacin da Allah ya jarabce ka da wani abu mara kyau, mara daɗi, na ɓacin rai, na mummunar ƙaddara, sai ka ci, sai kai haƙuri, sannan kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Allah subhanahu wata'ala sai ya musanya ma da abin da yafi wannan. In rashi ne, sai ya dawo maka da samun ka. An gane ko? In talauci ne, sai ya dawo maka da wadata. In bakin ciki ne, sai ya biyo baya da farin ciki. Shine Allah madaukakin sarki ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya istirja'i yayin musiba, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa khlufni khairan minha, illa awwadahu Allahu khairan min, face sai Allah ya musanya masa mafi alkhairi da abin da ya rasa. To da haka dai wannan yana daga cikin abubuwa na haƙuri. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda malamai suka fassara, suka ce akwai haƙuri akan saban Ubangiji, nau'i na biyu kenan. Nau'i na farko as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, na biyu as-sabru ala maharimillahi, yin haƙuri ga biran aikata abubuwan da Allah ya haramta, zuciyarka tana so amma ka danne, ka cije, ka ƙi. To abu na biyu kuma shine as-sabru ala, na uku kai, as-sabru ala da'atillah, yin haƙuri da tirsasa zuciya wajen yi wa Allah biyayya. Ana as-salatu khairun minan nawmi, lokacin da bacci ya fi daɗi, iska ta sake, amma ka cije, ka rakice, ka haƙura da baccin, ka zo ka ɗauki ruwa mai sanyi, ka yi alwala, ka taho masallaci. Wannan haƙurin da kai na barin baccin ka ka taho, sai Allah ya biya ka. To haka nan yanzu gashi watan azumi ne, da rana za ka ga ruwa, yawunka ya tsinke, ka ji kamar ka kwankwada, amma ka daure ka cije. Kuma da za ka ɗan zagaya wani ɗan lungu ka sha, ba wanda zai sani. Amma ka kalli girman Allah, ka haƙura da buƙatar ka ta shan ruwan dan kai masa ɗa'a, to sai Allah ya biya ka. Kana ji kana gani ga abinci, ka haƙura baka ci ba, sai Allah ya biya ka saboda kai azumi. To ire-iren waɗannan su ne abin da malamai suka yi bayani dangane da kashe-kashe na haƙuri. To da ka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala, sai ce wa innaha, lalle ku sani ita sallah, lakabiratun, abace mai nauyin gaske, mai girman gaske, mai wahalar a jure mata, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah. Duk mutumin da kaga ya juri sallah, to akwai alamar tsoron Allah a tare da shi. Shi yasa magabata na ƙwarai yana daga cikin hanyar da suke gane mai tsoron Allah a sauƙi, wanda ya lizumci masallaci, wanda ya lizumci sallah. An gane ko? Shi yasa sau da dama in ka kawo musu sukan mutum, ai kaza kaza, sai su ce yana sallah fa. Ma'ana yana sallah kuma me kake so? Shaida ta gama bayyana mutumin kirki ne. Muhammad ibn al-Hanafiya ko wani daga cikin magabata, aka zo za a zagi Yazid dan Muawiya a wajensa, sai ce yana sallah fa, na ziyarce shi, na bakunce shi, na tarar yana kula da salloli dukansu. Da aka sai ya kashe bakin masu gulma, ya kashe bakin masu zagi. Amma kai mutum ya yi sallar, ya je ya dawo, ya yi mai haka, bai wuce ka zage shi ba, bai wuce ka ci mutuncinsa ba. Wanda hadisi ya tabbata Sahih al-Bukhari da wani sa, manzo Allah ya ce duk wanda ya sallar asuba a jam'i, yanzu ya shiga agreement da Allah. Sallar da muke zuwa ta asuba a masallaci mu yi ta a jam'i, kamar alkawari muke kullawa da Allah, yau mun masa, shi ma zai mana. Shine sai manzo Allah ya ce a hirɗinku kada Allah ya samu wani daga cikin ku yana taɓa alfarmar wanda suka yi alkawari. Wallahi idan Allah ya biyo ka ɗaukar fansa, ba za ka ji daɗi ba. Mutum ya sallar asuba a jam'i har ka samu bakin zaginsa, ka samu bakin ci masa mutunci.
To ka sani kayan Allah kake tabawa, kuma ba zai ƙyale ka ba, ko ba daɗe ko ba jima. Da haka dai sallah aba ce mai matuƙar muhimmanci. Ana gane bambancin mutanen ƙwarai da mutanen banza a wajen kula da ita. Duk mutumin da ya kula da sallah alama ce ta mutumin kirki ne, duk kuma mutumin da ya tozarta sallah alama ce ta mutumin banza ne. Shi yasa Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, abin da yake tambaya akan gwamnoninsa, in ya naɗa ka gwamna ko zai naɗa ka, yana tambayar yaya sallarsa, a ce ai lafiya lau, bai da matsala. In ka ya tura ka gwamna shekara ɗaya biyu, sai zo ran gadi sai ce ya gwamnan naku, ana sallah da shi? Su ce ƙwarai ana sallah da shi. Shi yasa in ana so a soki gwamna a wajen Sayyidina Umar, kawai sai a zo a ce baya sallah. To magana fa ta ƙare, dole dole ka yi ritaya. Shi yasa wata rana a Kufa, wani mutumin Kufa, mutumin banza ne, yana so yayi wa Sa'adu dan Abi Waqqas sharri, sai je ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce baya sallah a cikin mu, ya masa yarfe. Sayyidina Umar ya sa aka kirawo Sa'adu, lokacin yana gwamna a Kufa, ƙasar Iraki, kuma ya sa abu duk masallatai a tambayi mutane ya halin gwamna, sannan ya magana sallah. Duk inda aka je aka yi bincike, aka ce gwamnan nan mutumin kirki ne kuma sallah ba ta wuce shi. Sai Umar ya ce a kawo mutumin da ya zo ya kawo mana ƙararsa. Aka kawo shi, ya ce me ka ce game da shi? Zai yi inda inda ya kasa kawo hujja. Sai Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce ya amiral mu'minin, ƙyale ni, ni ya zalunta, ni ma bari in rama. Daman yarfa uku ya yi masa, daga ciki wanda nake iya tunawa shine maganar sallah. Sai shi ma Sa'adu ya masa addu'a uku, ya ce ya Allah ka tsawaita rayuwarsa, ka haɗa shi da fitinar rayuwa, da wani abu shi ma na ukun na manta. Da haka mutumin sai da ya yi tsawon rai, duk garinsu babu sa'ansa, amma yana tsoho tukub wanda fatar ido sai da ta kai ta kwanto masa, ta rufe masa idansa saboda tsufa. In zai yi kallo sai ya ɗan ɗaga fatar yake iya kallo, amma za ka gan shi yana bin yara 'yan shekara 5, 'yan shekara 6. In aka ce haba babawa ne, sai ce ya zan yi, addu'ar Sa'adu ce ta hauni. Saboda Sa'adu ɗan Abi Waqas Allah ya masa baiwa, duk abin da ya roƙa take Allah yake biya masa, ba sai an je wani waje ba. Yana cikin mustajabud da'awa. Allah ya masa baiwar in yi addu'a ba a barin wajen ake ganin addu'a. Wata mata ta taɓa makotaka da shi a gona, ko wani mutum ne tsakanin ko namiji dai ko mace, makotansa ne a gona, sai suka yi masa sharri nan ba, suka ce ya ci musu iyaka ta gona. Aka zo kaya kaya kaya, an ce ana da girmanka a matsayinka na sahabi, ka san mara mutunci ba abin da ya fi so irin ya ci mutunci me mutunci. To da haka suka zo suka yi masa wannan yarfan. Sa'adu ya ce ni yanzu a matsayina na sahabin annabi in rasa cutar da zan yi sai iyakar gona? Mecece gona? Take sai ya daga kai ya ce ya Allah makantar da shi ka kashe shi a gonarsa. Take mutumin bai motsa ba, ya makance kuma ya faɗa ramin kunya ya mutu. Da haka shi yasa Sa'adu da ya buɗe baki zai mummuna addu'a, rufe masa ake, dannewa ake. Kuma kun san me sirrin da ya jawo haka? Cin halal. Tsantseni ne da shi, baka kawo masa jigari-jigarin abinci ya ci. Duk abin da zai ci sai ya tabbatar wannan garanti gangariya halal ne. To wannan yasa bakinsa ya zama mai kaifin yawo. Kuma ko kai ka kwatanta ka gani, gwargwadon kintata halaliya ka, gwargwadon yadda Allah zai maka lamuni in kai roƙa Allah ya amsa. Saboda manzo Allah ya ba da gamammiyar ka'ida, thumma zakara rajula yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabb, fa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram, sai ya ce fa anna yustajaba la. Ka ci haram, ka sha haram, ka tufata da haram, kuma ka ce zaka yi addu'a Allah ya karɓa? A inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. To da haka Allah ya ce sallah tana da sauƙi amma ga masu tsoron Allah, ga masu khushu'i. To su ne suwa? Allah da kansa yayi bayani a cikin suratul mu'minuna. Kada aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Daka khushu'i malamai suka ce shine tara hankali a cikin sallah.
Kana yin sallar kamar ga ka ga Allah ne, kana ganin sa yana ganin ka, ka tara hankali, ka natsu. To wannan shine khushu'i. Amma kana sallah kana sosa soshe, kana sallah kana kwarzane kwarzane, kana kwakule kwakule, kai ne shafa gemu, kai ne shafa tumbi, wannan baka da khushu'i. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya wuce ya ga wani mutum yana sallah a masallaci, sai ga ya sosa nan, ya yakushi nan, ya muntsini can, sai ce law khashi'a qalbu hadha la khashi'at jawarihuhu. Wannan da khushu'i a zuciyarsa da gabansa ma sun natsu. Da haka khushu'i ana nufin tattaruwar hankali da natsuwa a yayin sallah. Duk mutumin da ya kai haka to shine sallah ba za ta rinka wahal da shi ba. Amma sau da dama wani zai ga yana zuwa sallah amma yadda ka san an jawo bawa a cikin sarƙa, ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzuruna. Sallah irin ta munafikai, wa idza qamu ila salati qamu kusala wa la ya'tuna salata illa wa hum kusala. Da an ce an kira sallah ya ji wani kasala ta danne ka, wani nauyin jiki, ba fara'a ba annashuwa, kamar wanda za a kai shi allura. To irin wannan akwai matsala, sai kai ƙoƙari maza maza kaga ka ɗabi'antar da kanka, ka canja wa kanka da kanka wannan mummunar ɗabi'a, domin alama ce daga cikin alamomi na munafurci na gidi. Da haka Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Mala ya ce ai as-sakinina ila da'ati, su ne masu biyayya ga Allah cikin nutsuwa, suna bautawa Allah suna jin daɗin bautar, suna sallah suna jin daɗin sallar kamar kar ta ƙare, suna azumi suna jin daɗin azumin kamar kar ya ƙare. Ramadana zai zo ƙarshe su ji kamar su rushe da kuka. Amma wani ku Allah Allah yake ayi sauri a rabu. Wallahi akwai matsala. Yanzu dan Allah in ba rauni irin na bawa ba, ka fita daga ibada to ka tafi me? Ka tafi wasa? Wannan abin fa dan shi aka yi ka. Ka rinka bauta wa Allah kamar kana cikin wani abu mai daɗin da baka so ka bashi. Domin bayan Allah na ƙwarai duk wahalhalun duniya idan suka shiga, inda suke samun hutu shine su dawo ga bauta Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce da Bilalu, arihina biha ya Bilal, zo ka hutar da mu da ita, ba wai ka hutar da mu daga gare ta ba. Domin a cikin sallah ake samun hutu, ba a wajen sallah ba. Amma wani zaka ji ya ce mun yi sallah mun huta wallahi. A ina, kana cikin sallah ne ake samun hutu, amma ba a wajen sallah ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina, fassara dai dangane da alkhashi'in, allazina su ne waɗanda yazunnuna suke da tabbaci annahum mulaqu rabbihim, cewa za su gaba da ubangijinsu. Kalmar yazunnuna a nan daga azzannu ne, azzannu kuma a nan da ma'ana al-yaqinu. Domin azzannu yana zuwa da ɗayan ma'anoni guda biyu, ko dai da ma'anarsa ta asali shine zato. Ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. An gane ko? Wa zanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina zalika fi qulubikum. In nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinina. To wannan azzannu ala babihi, zato asalin ma'anarsa kenan. Amma zato yakan iya sabawa sai ya zo da ma'anar yaqini, sakankancewa. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. An gane ko? Da haka yadhunnun bi ma'ana yuqinuna. Nan ma haka ne, allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Dan malamai suka ce nan daidai yake da wabil akhirati hum yuqinuna. Sun yi yaqini game da lahira, ba sa shakka. To haka ne a nan ake nufi allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, sun yadda, sun sakankance, sun gasgata cewa lalle za su game da ubangijinsu watan wata rana idan sun mutu za su tadda Allah kuma zai musu hisabi. Shine mala ya ce yazunnuna annahum mulaqu rabbihim bil ba'th, sun gaskata, sun yi yaqini akan cewa za su gamu da Allah ta hanyar tashin alkiyama da za a yi. Wa annahum ilaihi raji'una, kuma sun yadda ga Allah za su koma fil akhirati, a lahira, fa yujazihim, zai musu sakamako. Mala ya ce thumma karrara nida ali bani Isra'il. A aya mai zuwa Allah zai sake kira na biyu ga dai banu Isra'ilawa dan muhimmancin su, kuma dan Allah madaukakin sarki ya yi musu hannunka mai sanda wajen su yi abin da ya kamata don su ci gajiyar arziki da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Sai Ubangiji ya ce ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan annabi Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku dai daɗa tuna ni'imata wacce ne ni'ima da ita a gare ku.
Malai ce bi shukuri alaiha, ta hanyar yin godiya a kanta, bi da'ati, ta hanyar yi min biyayya. Wa anni, kuma ku sani cewa ni nan, in ji Allah, faddaltukum, ni na fifita ku, alal alamina, akan dukkanin halittu, ai aba'akum, na fifita iyayenku. Wato idan ka lura da kyau, ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila da ke cikin Qur'ani, Allah yana magana ne da Yahudawan zamanin Annabi. To amma da yawan abin da zaka ga ana gaya musu, ba su aka yi wa abin ba, iyayensu aka yi wa. To amma kuma su ake gorantawa. Saboda me? Saboda ka'ida tana cewa kai wa ɗa ni'ima kamar uba kaiwa, haka nan kai wa uba ni'ima kamar wa ɗa kaiwa. Yanzu mutumin da ya ba babanka riga, in yi ma gori yayi daidai. Saboda me? Ai kamar kai ya ba. Ka ce ai ni ba ruwana, ai babana ka ba, a baka da hankali kenan. Ai duk wanda yayi wa babanka kai yawa. To haka nan mutumin da yayi wa ɗanka abu sai ya goranta maka, yayi daidai. Ba wai gorin ba, a'a, tunda ya ba wa ɗanka kamar kai ya ba. Ina fatan fahimci wannan. To da Allah ya ce da Banu Isra'ilawa, Yahudawan zamanin Annabi, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomi na da ne muku. Shin su aka yi wa ni'ima ko iyayensu? Iyayensu. Tunda mun faɗi ni'imomin menene na daga ciki, tseratar da su daga Fir'auna, wa iz najjaynakum min ali fir'auna. To kaga ko ba su aka yi wannan ba, iyayensu aka yi wa. Yasumunakum su al'azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Amma ba dan an yi wa iyayen nasu ba, su yau da ba a same su ba. Da Allah ya ƙyale iyayensu, Fir'auna ya yanyanka su, su da an haife su. Kaga shi ni'imar su aka yi wa, dan su suke cin gajiyar ta a yau. To haka nan da Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa, mun yi muku inuwa da farin hadari, mun saukar muku da zuma, mun saukar muku da soyayyen dan shila. Su aka yi wa ko iyayensu? Iyayensu. Amma ga su ana yi musu gori, saboda ni'ima ga ɗa kamar ni'ima ga uba ce, ni'ima ga uba kuma kamar ni'ima ce ga ɗa. An fahimci wannan? To da haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ku dai tuna ni'imomin da na yi muku. Mana yadda muke bin iyayenku bashin godiya, haka kuma ƴaƴan muna bin ku bashin godiya, domin ni'imar da muka yi wa iyayenku kamar ku muka yi wa. Wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan halitta. Kalmar al'alamin, kamar yadda mun yi bayanin ta a wajen tafsirin rabbil alamin ko, shine duk abin da ba Allah ba. Al'alamu kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba yana shiga ƙarƙashin alamina. To su Banu Isra'ilawa, zuri'ar gidan Annabi Yaqubu, a zamanin su duk duniya ba wanda ya kai su daraja a wajen Allah, sun fi kowace halitta a wajen Allah. An gane ko? To amma shin wannan abin ya ɗore har yanzu? Bai ɗore ba. Allah ya ba su wannan damar ce daman kafin ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga aiko Annabi Muhammad shikenan sai darajar su ta tsaya. Yanzu al'ummar Annabi Muhammad ta fi su daraja. An gane ko? Domin ko ba komai akwai shi Annabi Muhammad din a ciki. To ko zai yi a ce akwai annabi a cikin wata tawaga kuma wata tawaga tafi wannan? Ba zai yi ba. Shi yasa Allah a wasu ayoyin sai ya nuna mu muka fi, a wasu ayoyin ya nuna Banu Isra'ilawa suka fi. Babu cin karo tsakanin ayoyin. Su suka fi kafin a yi mu, amma da aka yi mu fa sai mu kuma muka zo muka sha gaban su. Shine Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair kuntum khayra ummatin kai ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Da haka Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammad da al'ummarsa bayan shuɗewar al'ummar Banu Isra'il da annabawansu. An gane ko? To da haka Allah ya ce wa anni faddaltukum alal alamina, kuma ku sani ni na fifita ku akan dukkan halittu. Mala ya ce alami zamanihim ana nufin waɗanda suka yi zamani da su. Ai fuddilu, an fifita su bi an bu'itha fi minhum rusulan, ta yadda aka yi ta aiko manzanni a cikin su, kamar yadda aya ta faɗa a suratul Ma'ida. An gane ko? Iz ja'ala fikum anbiya ko wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi kuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yuta ahadan min al'alamin. Ubangiji ya ce wattaqu, ku kiyayi, yawman, wunin da la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ba wata rai da za ta iya tsinana wa wata rai wani abu a cikin sa.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ya ce wattaqu, ku kiyayi, yawman, wani gagarumin wuni, shine wunin tashin alkiyama.
Sifarsa da kamanninsa da abubuwan da za su faru a cikinsa na daga cikinsu la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wata rai ba za ta iya tsinana wata rai komai a cikinsa ba. A nan duniya wani yana amfana wani, wani yana cin albarkacin wani, wani yana cin arzikin wani, wani yana samun rangwame ta sanadiyar wani, amma a lahira ba wannan. A ranar lahira la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ubangiji ya ce rana ce da uba ba zai tsinana ɗansa komai ba, ɗa kuma ba zai tsinana wa ubansa komai ba a cikinta. Amma a duniya uba ya tsinana wa ɗansa abubuwa da yawa. Shi ya haife shi, shi ya yanka masa ragon suna, shi ya yi masa tarbiyya, shi ya yi masa, shi ya masa, shi ya masa, kaga ai ya tsinana masa. Haka nan ɗa ya tsinana wa ubansa wani abu, ko ba komai ya taimake shi a rayuwa, ya taya shi ayyuka, ya ɗauki nauyinsa shi ma bayan tsufa ko dai makamantan haka. To amma a lahira fa ba wannan. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Rana ce da uba zai gudu ya bar ɗa, miji ya gudu ya bar mata, uwa ta gudu ta bar ɗa, duk soyayyar da take tsakani. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. To kaga wannan wuni wuni ne mai ban tsoro, mai tashin hankali. Wunin da kana ji kana gani zaka ga babanka ya gudu ya bakka, kana ji kana gani zaka ga ɗanka ya gudu ya bakka, kana ji kana gani zaka ga matarka ta gudu ta bakka, kai ma ka gudu ka batta. Uwa da ɗanyen goyo za ta yi jifa da shi ta kama gabanta. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da yara ma ƙanana saboda bala'i da tashin hankali za su yi furfura. Wannan rana ce da in mutum yana da hankali da tunani ko ba komai ya rinka yin sebin dan wannan ranar. Duk yadda za a kai a kawo, duk wata hada-hada da za ka shiga ta duniya, ka rinka tuna wannan ranar, ka rinka ɗan yi mata tanadi ko yaya. An gane ko? Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ku rinka sebin dan wannan ranar, domin rana ce da kana buƙatar guzuri a cikinta, rana ce da tana da ban tsoro, kana buƙatar kwanciyar hankali a cikinta. Rana ce da dukkan mutanen duniya za su tashi tsirara haihuwar uwarsu, ga iyaye, ga 'ya'ya, ga mata, ga maza, ga surukai, ga waɗanda suke surukuta, ga sarakuna, ga fadawa, ga attajirai, ga talakawa, ga mabiya, ga shugabanni, kowa tsirara. Manzo Allah ya gaya wa Nana Aisha ya ce ranar alkiyama yub'asu nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurulan buhuman. Za a tashi mutane ranar tashin alkiyama hufatan, ba takalma a kafarsu, uratan, matsaraita haihuwar uwarsu, gurulan, duk kaciya ta warware ta koma loɓa, buhuman, kowa empty hand, ba komai a hannun kowa. Nana Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, ya zami da surukanmu? Yanzu ka sha babbar riga da ya ciki da wando, ka karya hula, kana jin nauyin ku haɗa ido da surukinka. To yau kuma gashi tsirara ne, kai tsirara, shi tsirara, ya za a yi? Manzo Allah ya ce Aisha, tashin hankalin ya fi gaban haka. Ai baka sanin ma wa ke gefenka. Ai in kaga kana tuna wai wane ne a gefe na na dama, wane ne a gabana, baka doku ba ne. Amma in ka bugu ka doku, ai baka sanin tawa ana ta kaiwa yake ta kaya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa Banu Isra'ilawa da mu baki ɗaya, ku kiyayi wannan wuni. Wannan wunin yana nan zuwa, ko ba daɗe ko ba jima. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, ba wata rai da za ta iya amfana wata rai wani abu a cikinsa. An gane ko? Wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma a wannan rana ba a karɓar ceto. Wala yu'khadhu minha adalun, kuma a wannan rana ba a karɓar beli. Wala hum yunsaruna, kuma kafirai a wannan rana ba su da mataimaki. To cewa ba a karɓar ceto, malamai suka ce ceto iri uku ne. Akwai ceton da Allah yake korewa a Ƙur'ani, akwai kuma ceton da Allah yake tabbatarwa. Duk mutumin da zai karanta Ƙur'ani ya bibiyi ayoyin ceto, to zai ga haka. Zai ga a wani lokaci Allah ya ce akwai ceto, a wani lokaci kuma ya ce ba ceto. To wani irin ceto ne babu, wani iri ne akwai, kuma nau'in ceton nawa ne? Ceto iri uku ne. Na farko akwai ceton kafiri tsantsa, wanda da yawan kafirai cikin abin da ake ruɗarsu da shi a duniya shine ku yi duk abin da kuka ga dama, in an je lahira za mu cece ku. An gane ko? Shine Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallah. Suna bautawa abin da ba Allah ba, baya ce cutar da su, baya iya amfanar da su.
Amma abin da yasa suke bauta masa, ruɗarsu aka yi, aka ce za a cece su a wajen Allah. An gane ko? To kaga irin wannan ceto na kafiri wanda aka ruɗe shi a duniya, aka ce yi duk abin da kaga dama, in an je lahira za mu tsaya ma, to wannan ceton ƙarya ne, babu shi ma kwata-kwata, babu shi. Da haka idan ka ji Allah ya ce ba ceto, to irin wannan ceton yake korewa. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ce wala tanfa'u shafa'at wa fama lahum min shafi'in wala sadiqin hamim. Kafirai ma ba su da maceci asali, ba su da wani aboki mai nuna musu ƙauna a ranar lahira wanda ba zai shiga ta tasu ko zai daka ta tasu. An gane ko? A wata ayar Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton ma ci su ceto masu asali ba zai amfane su banda su a ciki. To wannan nau'in ceto na farko kenan. Nau'in ceto na biyu shine ceton da za a yi wa mumini amma kuma ba da izinin Allah ba. To shi ma wannan ceton babu shi. Ko kai mai imani ne amma kake jin cewa wane zai cece ka ko Allah bai yarda ba, to ƙarya kake yi. Domin ba a ceto aslan a filin tashin alkiyama sai da izinin Allah. Shine ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni wala tanfa'u shafa'atu illa liman azina lah. Ba ma a ceto sai Allah ya izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ceto na uku shine ceton da za a yi wa mumini amma da izinin Allah. To wannan ceto kam akwai shi. Shine wanda da yawan ayoyin da suka tabbatar da ceto suke magana akai, da yawan hadisan da suka tabbatar da ceto suke magana akai. Akwai nau'i na huɗu na ceto wanda Qur'ani bai faɗe shi ba, hadisi ne ya faɗe shi. Shine ceton kafiri ba daga wuta ba, ba daga fitar da shi daga wuta zuwa aljanna ba, a fitar da shi daga wani aji na wuta a dawo da shi wani ajin. To wannan da nassin hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas ya tabbata. Manzon Allah ne kuma kadai yake da wannan ceton, duk annabawa ma ba su da shi. Kuma shi ma zai yi shi ne ga mutum ɗaya tak, shine Abu Talib baffansa, saboda ƙaunar da ya nuna masa amma bai imani da shi ba. Abdullahi dan Abbas zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce a ranar lahira zai ga baffansa Abu Talib a tsakiyar wuta, sai ya koka wa Allah, ya ce ya Allah, baffa na gashi a tsakiyar wuta, yayi min kaza na soyayya, yayi min kaza na ƙauna, yayi min kaza na ƙauna, amma bai yi imani da ni ba. Sai Allah ya ce to ai ni kuma na yi alƙawarin kafiri ba zai shiga aljanna ta ba. To sai Allah madaukakin sarki yayi izini, sai ya ce da annabi fito da shi daga tsakiyar, kawo shi gefe. Sai a aje shi a gefe, sai ya zama wuta ta kama shi iya idan sawunsa ne kadai. Abdullahi dan Abu zai ce manzo Allah ya ce duk da idan sawunsa wuta kadai za ta kama, amma idan ka kasa kunne a kwakwalwarsa zaka ji tana tafasa kamar tukunya ta ɗauko tausa. Wannan ceton nau'insa annabi kadai yake da shi, kuma mutum ɗaya za a yi wa. Da haka duk ayoyin da suka yi magana akan ceto yana da buƙatar mutum ya sa ido sosai da kyau. In korewa ne ya gane wani irin nau'in ceto suke korewa, in kuma tabbatarwa ne shin wani irin nau'in ceto suke tabbatarwa da wani sharaɗi. Sharaɗi na farko, ya Allah ya yarda da wanda za a ceta, sannan ya izini ga wanda zai yi ceton. Domin ka gane ceton lahira ba irin belin duniya ba ne. Belin duniya ne in 'yan sanda suka kama mutum sai ka san shi kake tsaya masa, ko ba haka ba? In baka san shi ba fa ba ka tsaya masa. Ta wani bafulatani ya je kallon shari'a a kotu. Bayan an gama shari'a, shari'ar ta bashi ce, sai aka ce ana bin wane 30,000. Sai alkali ya ce wa zai tsaya mai? To duk mutane ba wanda ya san shi. Ya ce to in ba wanda ya tsaya masa za mu kai shi kurkuku. Da shi kuma bafulatani bai san ma'anar kalmar me ake nufi da tsaya masa din ba. Sai ce kai, amma kaɗa akwai mugu, yanzu kawai ku tsaya masa, akan ku tsaya masa za ku bari a kai shi kurkuku. Sai ce ranka ya daɗe, na tsaya mai. Sai ya tashi ya tsaya. Sai aka ce to fa Jauro, abin da ake nufi da ka tsaya masa za ka biya 30,000 sai a sake shi. Ya ce 30,000? Ya ce to na zauna mai. Haka a tafi aje a ɗaure shi. To kaga ceton duniya ba ka yi sai ka san mutum. Shi yasa yake da sharuɗa, sai wanda ya san ka, sai wanda yake shi kansa ko ya san kan sai an san ba zai gudu ba, sai ya kai level kaza na aiki, Sai ya ba da takaddun gidansa, sai sarki mai sanda ta ɗaya, sai kaza, sai kaza. To amma ceton lahira ba haka ba ne. Yaso da dama a lahira zaka ceci mutum baka ma san shi ba, asali ma ba ku yi zamani ba. Ka'idar shine shi Allah yana so a cece shi saboda kusakuransa da yayi da kaɗan ne zunubinsa ya haura ladansa. Kai kuma da za a baka ceton, kai kuma kana da lada, amma Allah yana so ya ƙara maka daraja a aljanna. Da shine sai Allah ya kowa daga cikin biyin rahama da jin kai. Shi wanda za a ceta an ji kansa, a je a ceto shi. Shi wanda zai yi ceton an ji kansa, an ƙara masa matsayi. Da aka sau da dama za a ce da wani ɗan zamanin annabi kaza, je kaka ceto wani ɗan zamanin annabi kaza, ko zamani ba ku haɗa ba. An gane ko? Da aka sharaɗin shi wanda za a ceta Allah ne ya nuna maka, kai wanda za ka yi ceton Allah ne ya maka izini. Kaga wannan ya bambanta da ceto irin na duniya, sai wanda ka sani, sai wanda kuka saba, sai kaza, sai kaza. To da wannan zaka gane da yawa daga cikin musulmi ma a yau wasu ba su fahimci me ake nufi da ceto ba kata kata. Dan wani ya taƙaice ceto a ƙungiyarsa, in kai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne ba za a cece ka ba. Kaga shi ƙaidin ceton sai da sanayya, sanayya kuma ta ƙungiya. Da haka ya ƙayyade wa kansa ceto wanda ba na Allah ba ne da cewa sai ƙungiyarsu. Tunda in ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya an taɓa samun wani kasa yana ta zagayawa a gari. Wani yana cewa in dai kai ɗan ɗariƙa Shehu wane ne, to ko baka sallah sai ka shiga aljanna, dan Shehu zai saka. In kwa baka ɗariƙar wane, ko ƙadi ƙamatin salati ne kai ƙarshen sallah, to in ma za a saka aljanna sai sun yi zanga-zanga. To dan Allah, mutumin da yake faɗar wannan magana ya ma san Allah kuwa? Ya san ina aka fito, ina aka dosa? Ai ko zanga-zanga kaga ana yi, wasu daga cikin shugabanni akewa. Ai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Akwai shugaban da ba a yi masa zanga-zanga. Ku tambayi tarihin Saddam Hussein lokacin da yake Iraki. Ai Saddam namiji ne, Saddam din ne. Mun san kalmar Saddam me take nufi? Zaki. Ai zakin ne da gaske. Mun yi karatu da wani bakurde a Sudan, ɗan Iraki ne, yake ba mu labari. Ya ce Saddam Hussein wata rana wucewa ya taɓa ita wata unguwa, ya ga an yaga fastarsa. Fastarsa kawai suka yaga, sai da aka baje unguwar gaba ɗaya, baje ta aka, ba wai ginin fa aka baje ba, da mutanen aka baje kaf. Shi yasa tsawon zaman Saddam a Iraki babu zanga-zanga. Ka karanta tarihin fara zanga-zanga, sai da aka kashe Saddam. To ko mai mulki in kaga ane masa zanga-zanga, to ɗan alallaba ne. Irin waɗannan a ƙasashen Larabawa akwai su da yawa, masu mulkin da ba a yi musu zanga-zanga. Mu ma nan da an yi, yanzu wargi muka samu muke sakar shi. Yanzu wai 'yan Shi'a suna ta zanga-zanga a Abuja, wai akan fasfot fa na tafiya na malamin su, wai an riƙe fasfot ɗinsa, amma suna ta zanga-zanga, ana harbe wasu, ana buge wasu akan fasfot, yadda ka san tikitin shiga aljanna. Sun san kansu waɗannan? Shi da gaske malamin masoyinsu ne? Ayin masoyinka ne, ba fasfot ba, ko gidanka aka ƙwace sai ka ce a bar shi a zauna lafiya. Amma fasfot ɗin banza, fasfot ɗin tafiya a kansa kawai, 'ya'yan mutane su ta salwanta saboda ba 'ya'yanka ba ne, kuma ba za ka tsawatar musu ka ce su daina ba. Kuma hukuma ƙarya ce? Hukuma ba ƙarya ba ce, hukuma gaskiya ce. So da haka shugabanni da yawa a da mu kanmu a ƙasa Hausa, Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa, saboda ƙarfin mulki zakara baya cara a unguwarsa. Yanzu da za ka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina, saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wuridinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, kun san buzu ai ko? Ba da duma ba, buzu, buzu. To buzu, Bawa Jangwarzo da ya mutu, inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cike rijiya tab da dutse ɗaiɗai, yana rabbana atina fid duniya, baya ƙarasa fil akhirah, rabbana atina fid duniya, sai ya ɗau dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniyar.
Allah ya bashi duniyar. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa, ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe ƙafa, ya kwana 40 ba ci ba sha, kawai yana wuridin Allah ya bashi duniya. To a wannan lokacin babu wani namiji da yake zanga-zanga a ƙasar Hausa, ba a zanga-zanga. To amma yanzu Bature ne ya lalata mu, ya cuce mu, ya kawo mana demokaradiyya, sai a ce kowa ma yana da yanci, alhalin shi a ƙasarsa ba a yi masa wannan zanga-zanga, ba a yi masa wannan iskancin. Su ma in an yi tankwara mutane suke yi. Kuma su ko za su yi zanga-zanga za ka ga ba irin tamu za su yi ba ta mahaukata, saboda suna da hankali, suna da ilimi. Dan iskanci ko na mai ilimi ne da bambanci da na jahili. Ko kashi ka gani a kan hanya, da na jahili da na mai ilimi ana bambancewa, idan baka sani ba. Kashi dan da kaga kashi ya kalli gabas, ka san jahili ne yayi, dan bai san yadda ake tsugunan kashi ba ma. To ko zanga-zanga za a yi a ƙasashen Turawa, ba za ka ga suna zanga-zanga suna kakkarya kayansu ba, suna ƙwaƙƙona gidajensu. Amma talakan Najeriya ne za ka ga yana karya kayansa da kansa, yana haƙewa, yana tonewa, yana ai za a yi sabo. Da kuɗin wa? Da kuɗinka. Ka ba su damar su sata. In ka bar titin ka ya zauna lafiya, ba su da hujjar da za su saci kuɗi su ce titi za su yi ma. Amma ka fasa titin ka, su kuma sai su zo, ka ba su dama. To yanzu za mu sake titi tunda sun fasa a zanga-zanga, za mu sake dandojin hanya tunda sun fasa a zanga-zanga, kuma rayuwa ba za ta yi ba sai da danjojin. Da haka in danjan ma ₦10 ce, sai su ƙara zero biyu, sai ta zama 10,000. Shikenan. Waye ba su dama? Saboda me? Jahilcinka, baka san kanka ba. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala ya yi mana tsarurrukan da in muka bi su za mu zauna lafiya, kuma rayuwarmu za ta yi kyau. Ceto yana da matuƙar amfani. Amfaninsa na farko shine girmamawa da Allah zai wa bayi muminai don ya ƙara nuna matsayinsu da darajarsu a filin tashin alkiyama. Amfaninsa na biyu kuma tausaya wasu daga cikin bayi waɗanda su kuma ladansu bai kai ba su shiga aljanna ta farar ɗaya, sai Allah ya ce aje a ceto wani, aje a fito da wani, aje a fito da wani. Allah zai yi ceto wanda cetonsa shine na ƙarshe. Annabawa za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto, Ƙur'ani zai yi ceto. An gane ko? Ceton da ya fi kowanne girma a shafa'atul uzma shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi. An gane ko? Ceton da duk annabawa za su ce ba za mu iya ba, sai an zo wajen manzo Allah zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni zan yi wannan ceton, ni zan yi wannan ceton, dan ni Allah ya yi wa alƙawarin zan yi ni kadai. Da Allah ya ce asa an yaba afaka rabbuka maqaman mahmuda, kai kadai Allah zai baka wannan, yayi maka alƙawari. Shine manzo Allah ya ce duk wanda ya ji ana kiran sallah to ya bi abin da ladan yake faɗa har a kai ƙarshe. In an kai ƙarshe ya cika da yi min salati, sannan ya roƙa mun wasila, ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Manzo Allah ya ce wannan wasila da maqaman Mahmud da Allah ya faɗa matsayi ne ƙwaya ɗaya Allah ya yi shi a duniya, mutum ɗaya alƙawarin zai ba tun daga halittar farko har na ƙarshe, kuma Allah ya sa mun rai ina tsammanin ni zai ba. To maza Allah ce duk wanda yake wannan addu'a a ƙarshen sallah yake roƙa mun wasila, in aka ban ceton ni kuma zan cece shi. Faman sa'ala liyal wasila hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Kuma manzo Allah ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Akwai kafiran da ba su yadda ma za a yi ceton ba kwata kwata, sun ce ƙarya ne ba ceto. To ka ce ƙarya ne ba ceto duka kuskure ne, kuma ka buɗe ƙofar ka ce ceton karabuti ne, kowa ma zai yi, kowa ma zai iya yi, ba sharaɗi ba ƙa'ida, wannan ma kuskure ne. Amma ka ce akwai ceto amma ba karabuti ba ne, ga ƙa'idojinsa ga sharuɗansa, to wannan shi ake nufi. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adalun wa la hum yunsarun. Kalmar adal kamar yadda na faɗa shine me? Shine beli da Hausa. Beli da Hausa. Ranar lahira kafirai za su yi ta yunkurin su ba Allah beli dan ya ƙyale su. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyamati, sai Allah ce ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijin minha. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, innal ladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina. A wata ayar Allah ya ce law anna mil'ul ardi wa mithluhu ma'ahu liyabtadu bihim.
ولو أن للذين ظلموا.
Walau anna lil ladzina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu labtadaw bihi min azabi yawmil qiyamah. To Allah dai ya nuna cewa ko da a ce za su zo da mil'ul ardi zahaban walau ibtada bihi, to Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana dai ceto a beli babu shi kwata-kwata a lahira, babu beli. Ka ce za ka ba da wani abu a ƙyale ka, a'a. Shine Allah ya ce yawaddul mujrimu law yabtadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Sai Allah ya ce kalla. Kafiri a wannan rana zai ce Allah ka ɗauki babana ni ka ƙyale ni, sai saboda son kai. Allah ɗauki matana ni na ƙyale, ni a ƙyale ni, ɗauki ‘'ya'yana Allah duk na duniya ma halakar da su ni in tsira. Sai Allah ya ce kalla, bana haka. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan alhakin wata. To saboda lokaci ya ja za mu tsaya na. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.